Shi gyara. An fahimci bayanin ko?
Na fahimta.
To akwai wanda idan sun kai matsayin sun bushe kuma za a zo za a rubuta Qur'ani. Eh, akwai ana rubuta Alƙur'ani a jikin warƙa ko kuma a ce takarda tunda ko kuma a ce faifa, duk dai za a gane dai ma'ana. An fahimta ko? To akwai wannan. Idan mutum kuma ya rubuta Alƙur'ani yana ajiyewa a cikin tsangaya fa muke fa muna magana ne akan dan sai dan tsangaya ne zai samu wannan gatan. Zai ajiye wannan rubutun nashi kuma ya je ya ƙara sa allo har ila. Bayan fa ya rubuta Alƙur'anin da za a je a karanta a ƙaru da shi, kuma sai ya je ya ƙara sa wani allo ɗin. To idan ya daka ya daka, daga nan ne aka samo kalmar gwani. A sai mutum ya rubuta Alƙur'ani kuma ya ajiye ya tafi ya ƙara wani karatun ya zama gwani.
Okay, that is gwarzo kenan ko?
Shikenan, magana ta ƙare. To idan mutum ya haddace Alƙur'ani, mu a namu kalmar muna ce mar mahaddaci, hafizi. An fahimta ko?
Eh, tabbas haka.
Idan mutum ya rubuta da ka, ana ce mar ɗan satu. In mutum ya rubuta Alƙur'ani, wannan ana ce mar alaramma. An fahimta ko? Mataki ne, amma sai a tsangaya fa ake da wannan matakin, step by step. An to ban son yi turanci ko kuma na yi. Eh, to ma'ana idan kuma ya rubuta Alƙur'ani, akwai wani karatu da ake yi wanda zaka je ka sa allo, shine ake ce mar shiƙa.
Okay, shiƙa.
Shi kuma shiƙa, amma ba wai shiƙa da zaka ɗaga hatsi ka sheƙa kai ya fita fa.
Ka san shiƙa ɗin irin kala kala ne. Sai ka musu ehe.
Tacewa.
To sai ka musu bayani.
Ko kuma ce clearing me ake gyara ko gyara ko?
Clearing kuma?
Yawwa, eh.
Eh, irin clear ya ake kiran shi da Hausa?
Ya yi clear mana, an gyara shi kenan ko ya ake nufi? To ma'ana kenan wanda Shi kenan.
An goge. Shine clearing da turanci, da Hausa An goge.
Yawwa. Shi kenan, kin ma gyara mun Hausa. In aka ce wane ya goge a karatun Alƙur'ani, shi kenan baya faɗuwa. In ga nan kin ma gyara mun Hausa kenan. To kamar haka ne a kalmar clearing din, ma'ana kenan. To idan mutum ya kai wannan, shine za a ce mar gangaran. Eh, ka wuce gwani.
Eh, kamar irin step by step kenan ake bi ko? Kamar makaranta a ce ka yi secondary, ka zo ka yi higher institution, ka gama, ko in ce daga nursery, primary, secondary, higher institution haka.
Yawwa, shine na biyo da nan. To tsangaya mu muke da wannan matakin.
Gane.
An fahimta ko? Domin za mu dawo mu yi bayani abin da sa nace tsangaya muke da wannan matakin. Akwai matakin da idan ka kai za ka ga abokanan zamanka daban suke. An fahimta ko? Idan ka riga ka zama gangaren, shi wanda bai haddace Alƙur'ani bai zama gangaren ba, idan ya zo wajenka ba zai iya ɗaga kai ba, sai dai in bai san kai waye ba ne. An fahimta ko? To wannan yaren tsangaya kenan daga karatu. An fahimta ko? Daga farko ana ganin mu muna tafiya, muna zuwa, muna baran neman abincin da za mu ci. An fahimci bayani ko? Idan ko muka girma kuma sai mu zo ko mu zama gatan anguwar da muka yi bara a cikinta. An fahimci bayanin ko? Wannan ita ce tsangaya. Da farko kai za ka je ka ɗauki roba, ka je ka ke bara allazi washidi, a taimaka maka. Idan Allah ya taimaka kana da rabon samun hadda Alƙur'ani, kai kuma kai za ka dawo wannan anguwan kuma suke kawo maka kukansu. An fahimci bayani ko?
Okay, eh, tabbas haka ne.
To duk sai a tsangaya ake samu wannan matsayin. To kuma idan muka bar wannan, sai makaranta wanda ake sa gargarin itace a zagaye.
To malam, idan ka ce kamar yadda ka yi magana ka ce gargarin itace ko?
Na'am.
Wasu ba za su gane menene wannan. Ka san itace da kala kala ne.
Na'am.
So za ka mana bayani akan shi, menene wannan?
Gargari ɗin?
Eh.
To ma'anan gargari dai kamar yanzu idan aka samu bishiya.
Okay, bishiya kenan.
Idan aka sare ta, idan reshen ya kai kaurin haka, za a zo a ajiye shi a gurin. Idan reshen ta bai kai kaurin haka ba, tushen ta za a zo sukutun a zo a kwantar da shi, sai a yi circle da shi, circle a zagaye gurin. Shi ne ake ce mar gargari a Hausa. Circle ɗin kenan ma'ana. Amma da itace ake yin sa, an fahimta? To sai kowa zai ɗauko allon shi ya zo ya zauna. Idan ka ɗauko allon ka zauna a tsakiyan, za a sa wani abu wanda muke ce mar mako. Na san baki san mako ba tunda baki zama tsangaya ba.
Ban san shi. Ban san shi ba malam. Na san masu sauraron mu su ma ba su san shi ba, ko kun san shi?
To shikenan, shi mako wannan shine itace wanda ake zuwa a je daji, a je a ɗauko shi a ka, a zo a ajiye shi a gurin.